16, saboda ka gama yi min romon baka gaba ɗaya. Ka nuna min cewa idan na shigo gidanka zan samu fiye da yadda na same ka a waje. Amma me na samu, ban da zallar baƙin ciki da bautar girki da nake wa matanka? Ka gaya min. Sosai ranshi ya kai ƙololuwar ɓaci, idanuwansa har sun sauya kala. Ya dube ta. Zan miki gargaɗi na ƙarshe. Kin faɗa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Kada bakinki ya ƙara kiran yarana da tarkace ko shara, domin kuwa ba ni da kamar su. Ku dukanku zan iya rabuwa da ku amma su har abada ba zan sauya su da wasu ba. Matana da kike magana a kansu, sanda zan aure ki na gaya miki na daina son su shi ya sa na aure ki? Ko ba ki faɗa ba amsar ita ce a'a. Na aure ki saboda ina son ki kamar yadda nake son su. Ba wulaƙantattu ba ne a wajena. Suna da kima a idanuwana kamar yadda kike da ita. Sauran dukkan abin da kika lissafa kuwa idan ba ki sani ba, ko kin manta, bari na tuna miki. Aure ibada ne a gidan aure, filin bautar Allah ne. Saboda haka dukkan wani aiki da mace za ta yi ba a banza zai tashi ba. Tana da rubutaccen lada wajen Allah. Ki san me za ki dinga faɗa min, ni mijinki ne ba yaronki ba. Sa'an nan ko da ni na yi wa Halimatu kayan ɗaki ban faɗi ba. Abin da kika ci a waje Halimatu ba ta ci rabinsa ba. Ko da ta cin ma tare kika gan mu. Daga ke har Maryam, kin san faɗi tashin da muka yi tare har muka kawo wannan bigiren? Kin san haƙurin da ta yi da abubuwan da ta shanye? To ki kiyaye wannan tun lokaci bai ƙure miki ba. Daga haka ya miƙe yana shirin ficewa daga ɗakin. Sai ita ma ta miƙe cikin fushi. Cikin maganganunsa kaf yabon Maman Amir da ya yi ya fi komai ƙona mata rai. Idan ban kiyaye ba sai me? Me zai faru? Iyaka dai ka ce za ka sake ni, to wallahi don ka sake ni ma ni gaba ta kai ni. Ban tsinci komai a aurenka ba. Abokan aurena kowacce ta min fintinkau. Gaskiya ce dai ba zan fasa faɗa maka ba, ko za ka haƙa rami ka binne ni. Idan ma ba a hayyacinka kake ba gwara ka dawo daidai. Kallo ɗaya ya yi mata kawai ya sanya kanshi ya fice daga ɗakin, ba tare da ya sake saurarar ta ba, saboda yana tsoron kada zuciya da shaiɗan su ɗebe shi. Ɓacin ran da ya fita da shi ya sanya bai shiga ɗakin Maman Ummi ba, sai ya tura Usman ya gaya mata ya dawo. Tana zaune a saman kujera sai ta girgiza kai. Ba zai dai fasa yi min rashin adalci ba wato kenan. To me zan masa da ya dawo ɗin? Daga haka ta share shi ta ci gaba da sabgarta, don takaicinsa take ji. Tana ganin ya baiwa Maman Amir wani abu a ɓoye, sannan kuma ya shiga ɗakin kowa amma ban da nata, saboda wulaƙanci. Har ya gama wankan shi ya shirya ya zauna kawai yana jin ɗacin abin da Rufaidan ta yi masa. Babu Maman Ummi babu dalilinta. Tun hankalinsa bai kai wajen daɗewarta ba ta shigo ba, har ya kai ɗin. Sai ya miƙe ya fita zuwa ɗakin nata. A zaune ya same ta dirshan abinta. Ya danna fushinsa ya yi sallama ta amsa a ɗage. Usman bai gaya miki na dawo ba ne? A yatsune ta ce ya gaya min. Kai tsaye, sai ya jinjina kanshi, don ita ma ya shinshino wani abu. To ki kawo min abinci tunda sai na faɗa. Ya saki labulen ya juya, sai idanuwan shi ya sauka kan ɗakin Maman Amir. Suna ciki abinsu ita da yaran. Yana iya jin muryarsu sama-sama kamar tana haɗa musu kayayyakin makarantarsu ne waje ɗaya. Tana nuna wa Amir tare da yi masa bayanin idan sun tashi su shirya kawai, kada wanda ya tashe ta da sassafe. Sai ya ji ranshi ya ƙuntata. Babu ƙarya ya san ya yi kewarta. Kulawarta da iya mu'amala, sauƙin kai da sanyin hali. Take ya zargi kansa da me ya sa ya bar ta ta ajiye girki. Ya haɗiye wani yawu na takaici. Har ya doshi ɗakin nata sai ya sauya akala, saboda sam bai kamata ta ga fushinsa ba, bayan ba ta san hawa ba sannan ba ta san sauka ba. Aƙalla sai da suka sake kwashe wasu mintuna 10 sannan ta shigo ɗauke da abincin. Bai ce mata komai ba sai dai tuni har abincin ya fita daga kanshi ba tare da ta sani ba. Zuba masa ta yi ta tura masa sannan ta koma kan ɗaya daga cikin kujerun ta zauna. Tana haɗa gabas da yamma. Jan filet ɗin ya yi ya soma tsakura. Minti 10 tsakani sannan ta ce, Am ina da magana. Duban ta ya kana ya ce, Bismillah. Dama cewa na yi, na haɗa 'yan kuɗaɗena na yi wa yaran nan ɗinkin sallah. To yanzu abin da ya rage takalmansu da kuɗin ɗinkin. Sai huluna ₦10,000 ne nake so ka ba ni. Tsai da cin abincin ya yi cak, sannan ya kalle ta cikin ido. Maryam, mantawa kika yi da yanayin da muke ciki?
Wanda tuni ai na yi muku bayani ko? Sannan baya ga haka dukkansu da ƙaramar sallah ɗinki kala biyar-biyar na yi musu. Takalmi biyu hula biyu, shaddojinsu wankin inji na kai aka musu. Ba su isa su sake sawa ba? Ɓacin ranta ya fito ƙarara a kan fuskarta. Ba ka da kuɗi amma ka yi wannan hidimar a gidan nan? Cikin alamun tambaya yake duban ta, da yake ita ta gane sai ta ɗora. Dama kowa ya san ni ce bolar gidan nan. Tun kafin na tambaye ka dama na yi imanin ba za ka ba ni ba. Amma Allah yana gani idan ma an zalunce ni. Shi kenan kowanne juji da bola a kaina. Idan na rantse ba zan yi kafara ba cewa kana da hannu kan uban canjin da aka yi yau a gidan nan, a ɗakin uwar gidanka. Saboda rashin tsoron Allah yanzu sai ka zo ka wani ce wai ba ka da kuɗi. Ina ta ga kuɗin wannan aikin ita kaɗai? Shi kenan ko ma meye Allah yana gani, kuma yarana ni ba za su saka tsaffin kaya ba bare su fito a yi musu dariya. Allah zai hore min. Daga haka ta miƙe fuwu kamar za ta yi fatali da abin da ke gabanta ta wuce. Kasa cewa komai ta yi sai binta da ya yi da kallo, baki sake. Kiran sunan Allah ya dinga yi mamaki duka yana kama shi. Wato kowaccensu abin da Maman Amir ɗin ta yi ya tsone musu idanu, suke ganin shi ya yi mata. Amma abin da mamaki, shekararsu nawa da Maryam? Tun da ya aure ta irin wannan situation ɗin bai taɓa faruwa ba a gidan tsawon shekarun. Kullum cikin wadata suke. Amma yanzu da tsanani ya zo shi ne za ta rufe idanuwanta, kamar bai taɓa yi mata alkhairi ba. Lallai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi gaskiya, da ya ce ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya mata suka fi yawa a wuta shi ne, suna kafirce wa mazajensu. Ma'ana rainuwa da kuma idan irin wannan yanayin ya ratsa, mace ta rufe idonta kamar ba ka taɓa yi mata alkhairi ba a rayuwarta. Ita kuma Rufaida da me ya rage ta? Dukkan wani naƙasu da gazawarta ya yi haƙuri da su kan hakan. Ya ɗauka cewa saboda tana matsayin budurwa ne, ba ta san kan abubuwa ba. Ya rufe idanuwansa yana mata uzuri amma ita sam ba ta gani. Sai ƙoƙarin daɓɓaka da kururuta laifukansa take yi, ba tare da tana hangen nata ba. Ya aure ta cikin wadata haka nan ya kawo ta cikin wadatar Ubangiji, bakin gwargwado. Ashe ita ma ba ta zama matar rufin asiri ba? Yana tsaka da wannan tunanin ya dinga jiyo kukan Hanifa. Da kamar ba zai fito ba saboda yanayin da jiki da zuciyarsa ke ciki. Amma jin ba ta yi shiru ba ya sanya shi miƙewa ya fito zuwa ɗakin Maman Amir. Shigarsa ɗakin kawai ko a idanu da yanayi sai ya ji ya bambanta da kowanne sashe na gidan. Ba don sabbin kayan da ke ciki ba a'a, ɗabi'ar zuciya ce da bimbini da nacin bigiren da take yawaita samun natsuwa. Tana zaune Hanifan na zaune gefenta tana tsala kukan. Ya yi sallama ta ɗago tana duban shi ta amsa a natse. Kallo ɗaya ta yi wa idanuwan shi ta karanci akwai damuwa tattare da shi. Ya samu hannun kujera ya zauna, yana miƙa wa Hanifa hannu gami da cewa mai ya same ta, wa ya dake ta? Tsaki Maman Amir ɗin ta ja tana zuge jakar Ahmad da ta gama shirya masa littattafai. Tsami gaye ne da Inna ta ba su na ce ta raba ta bai wa su Mubarak. A'a shi ne fa ita ba za ta ba su ba nata ne ita kaɗai. To kuma shi ne kika dake ta kenan? Ya ɗan yi maganar cikin kaushi-kaushi, wanda ke nuna zafin da ke zuciyarsa. Ɗan sak tai tana ɗan karantar yanayinsa. Ta fuskanci an fusata shi ne daga wani waje. Ba wai iya dukan Hanifa ne kaɗai ya sa shi wannan furucin da kaushi ba. Sai ta sassauta muryarta gami da sake yin laushi ta ce, ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Amma 'ya'ya amanar Allah ne a hannunmu. Itace tun yana ɗanye ake tanƙwara shi, idan ya bushe shi kenan. Tun daga waɗannan shekarun kake iya gyara wa yaro halayya da ba ta kamata ba zuwa wacce ta kamata. 'Yan uwanta ne, raba abu tare da su zai sanya yaro ya tashi da zuciyar kyauta da raba duk abin da ya samu tare da na kusa da shi. Amma ba za a sake ba insha Allahu. Ta ƙarashe maganar idanuwanta a ƙasa. Wata wawuyar ajiyar zuciya ya saki wacce ke nuna lallai ba shakka yana cikin damuwa. Hanifa ba ta da rowa, abin da kika yi kuma ba laifi ba ne, amma dai dukan ne ban so. Ba za a sake ba insha Allah. Ta sake faɗa a tausashe, tare da ƙoƙarin haƙaito me ya ɓata masa rai. Bayan da wasa da dariya suka rabu yanzu babu jimawa. Wala Allah ko duka zancen kayansu ne da suka ɓata. Ki je firij ɗin ɗakina ki ɗauko muku ƙananan lemu Kowa ɗai-ɗai. Da murna suka miƙe suka fice. Har ya miƙe zai bi su ya tsinci muryarta. Ka yawaita karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahala. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghiisu. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Haka nan babu abin da ke iya sauya ƙaddara sai addu'a. Wani sanyi ne ya saukar masa daga kalamanta, har sai da ya fidda ajiyar zuciya, ya kuma kasa daurewa, sai da ya dube ta ya ce, "Madalla da mace ta gari, wacce Annabi ya ce idan ka kalle ta sai ta faranta maka. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Na gode da wannan yabo da na samu daga wajenka." Cikin farin ciki ya fice daga ɗakin, wanda bai tsammaci samun sa a ɗan tsukukun ba. Ko da ya koma ɗakin bai bari bakinsa ya suɓuce daga wannan addu'o'in ba. Kafin wani lokaci duk wani ƙunci da yake ji sai ya ji babu shi. Har ya kwanta Maman Ummi ba ta dawo ɗakin ba. Shi ma hakan bai wani dame shi ba saboda ya san ƙarshenta idan ta dawo ɗin kwana za su yi tana mita tana ƙorafi, ta hana shi bacci a banza. Sai ya sakaye ƙofarsa ya yi kwanciyarsa. Washegari sai ƙarfe 11 na safe ya yi shirin fita, ya fito. Bayan Maman Ummi ta aika masa da breakfast ɗinsa ba tare da ta leƙa shi ba, bare ta gaida shi. Shi ma a ranar babu wanda ya leƙa cikinsu banda Maman Amir. Saboda yana jin ya kamata ya nuna wa kowaccensu fushinsa. Ko da zai fita ma, Usman ya bai wa kuɗin cefane ya kai mata, ya yi hanyar fita. Sai ya lura ƙofar ɗakin Rufaida a kulle yake. Cikin mamaki ya ƙarasa ƙofar ɗakin ya jijjiga, kulle ƙam take. Mamaki ya sake kama shi. Shi dai a iya saninsa ya san cewa ba ta tambaye shi za ta wani waje ba. Sai ya juya zuwa ɗakin Maman Amir ya tambaye ta ko ta mata magana sanda za ta fita. Tana bacci ya tashe ta. Tuni yaran duka sun jima a makaranta. Ta ce mishi ba ta san ma ba ta nan ba. Sai ya zaro wayar shi ya soma kiran layukanta. Har ta ƙaraci ringin ta katse ba ta ɗaga ba. Haka ya ta maimaitawa kusan sau biyar amma babu amsa. Cikin damuwa Maman Amir ta dube shi. To Allah dai ya sa ba wani abun ne ya faru ba ko a gidansu. Ran shi a ɗan ɓace ya ce ko wani abun ne ya faru ba na cikin gidan ne da ba za ta iya gaya min ba, sai ta sanya ƙafa ta fice. Shiru Maman Amir ɗin ita dai ta yi ba ta ce komai ba. Sai ya soma kiran layin mahaifinta. Da sauri Maman Amir ta ce, don Allah kar ka ce kana cigiyarta, ku gaisa kawai, idan wani abun ne zai gaya maka. Ba ce uffam ba har ya ɗaga suka gaisa. Lafiya lafiya, suka yi sallama ba tare da ya ce komai ba, tabbacin ba ta je ba, kuma komai lafiya yake a gidan. Sai ya sauke wayar daga kunnensa yana maidawa aljihun shaddarsa, gami da furzar da iska daga bakinsa. Kana ya juya ya soma tafiya yana cewa sai na dawo. Allah ya tsare hanya, ta faɗa a sanyaye, tana addu'ar Allah ya taƙaita ko ma meye, sabida ta sani babu abin da baban Amir ɗin ya fi tsana irin leƙe da fita ba da saninsa ba. Daidai lokacin da Rufaidan ke cikin ɗan sahu tana gab da ƙarasawa gidan Mariya ƙawarta da suka haɗu gidan lallen biki, wanda suka yi waya kwanaki. Daren jiya ta yanke shawarar zuwanta gidan, don wala Allah ta sake samun haske da dabarun raba Jibril da matan shi, ta zama ita kaɗai ce a zuciyarsa, don ta fuskanci ita kam ta samu yacce take so ba kamar ita ba, don haka babu jinkiri ta kira ta. Ko da ta shaida mata za ta zo ta amsa mata ta ce dama ita ma jiran zuwan nata take. Ta tura mata adires. Hakan ya yi wa Rufaidan daɗi. Ta ƙiyasta wala Allah an samu sabbin hanyoyin mallaka ne. Sanda ta sauka ƙofar gidan ta biya ɗan sahun, sai da ta tsaya ta ƙare wa gidan kallo. Ba laifi ya tsaru. Ta tura gate ɗin gidan ta shige, sai ta tsaya a farfajiyar tana kwatsa sallama. Saboda fat biyu ne a gidan, ba ta san wanne ne sashin Mariya ba. Jin shiru ya sanya ta ɗaukar waya ta soma neman lambar Mariyar. Za ta kira ta ta ce mata ta zo. Daidai lokacin da wata mace ta buɗe ɗaya daga cikin sassan gidan ta fito, tana amsa sallamar da ake yi. Kallo Rufaida ta soma kare mata tun daga nesa. Ba ta da tsawo, za a iya kiranta gajeriya, amma ba can ba.
Kalar fatar ta ruwan tarwaɗa mai kyau da ƙyalli. Tana da madaidaitan idanu da dogon hanci. Tun daga nesa kana iya jiyo ƙamshin da ke tashi a jikinta. Sanye take da atamfa riga da siket da suka kama ta ba wani can ba, amma sun fitar da sigarta gaba ɗaya. Tana da mazaunai da albarkatun ƙirji wanda hakan ya sanya ɗinkin jikin nata ya zauna mata ɗas. Ta yi kwalliyarta mai kyau wacce ta sake ƙawata ta, ta ƙara mata kyau matuƙa. Baiwar Allah, wa kike nema? Sai da ta ɗan yatsuna fuska sannan ta ce, Mariya amaryar gidan nan. Fuska ta washe sosai cikin fara'a tamkar ta san Rufaidan sannan ta ce, Ayya, sannu da zuwa. Ga shi kuma ta fita wallahi, amma ba damuwa. Mu je falo sai na kira miki ita. Ina jin ba nisa ta yi sosai ba. Kamar ba za ta bi ta ba sai kuma ta bi ta ɗin, don tana son kallon ƙwaƙwaf. Tana gaba tana bin ta a baya, tana kare mata kallo. Hatta tafiyarta a wani natse take. Da haka har suka ƙarasa sashin matar, wanda suka tadda yalwataccen falo wanda ke ta zabga ƙamshin turaren wuta da air freshener. Ko'ina neat kamar bacci zai ɗauke ka saboda daɗin ƙamshi da sanyin AC madaidaici da ke tashi. Ga guri zauna, bari na ɗauko wayata. Matar ta faɗa cikin fara'ar dai tana yin ciki. Ba a ɗauki wasu mintuna ba ta dawo ɗauke da tire da wayar a hannunta. Kayan breakfast ne komai da komai a kai, kama daga tea mai zafi da ƙamshi, lallausan biredi, gefe kuma farfesun naman kan rago ne ta ajiye a gabanta. Dukkansu cikin kwano suke kuma ba a rufe ba. Bismillah, ga abinci ki karya kafin ta dawo. Duk da dai na kira ta amma ba ta ɗaga wayar tawa ba, amma ke ki gwada kiran nata wala Allah ta ɗaga. Dukka ta yi maganar ne cikin fara'a. Da mamaki Rufaidan ke kallon ta tana son tantance ita ɗin wace ce, amma sai ta kawar da duka wannan tunanin saboda ƙamshin girkin da ke dukan hancinta ya sanya yunwarta tasowa gami da kwaɗayin abincin. Daga ƙamshin kawai ta san zai yi ɗanɗano. Duk yacce ta so matsewa ta ƙi ci abin ya ci tura, saboda haka ta jawo kayan ta hau kaiwa bakinta. Ta kuwa kama naman da kyau, don dama tun da aka shiga wannan yanayin Baban Amir bai kawo nama gidan ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.